Alhaji, bayar alawa ba za ka ɗauka.
Me zan yi da kayan yara? Ai ni wannan abin da ya kawo min ya fi komai ni faranta min rai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya sannu Hajiya. Barka da yamma.
Na lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau. Yawa sannu. Ai jiya na shigo kin fita.
Eh, na fita unguwa.
Kwarai da gaske.
Duk kuna nan kalau?
A lafiya lau.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
To dama na ce ina fatan dai kana tuna da alkawarin da muka yi na lokacin ya kusa ko?
Hajiya, ai zancen da na zo mi kenan.
To.
Akwai wata yarinya da muka haɗu da ita kuma mun tattauna mun fahimci juna. Mahaifanta sun ce na turo magabata.
Alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya kuma sunan yarinyar?
Sunanta Safana, gidansu yana nan.
A'a, ba sai ka ma faɗi gidan ba. Bar maganar gida kawai. Tunda dai ka same ta tana son ka kana son ta. Ai alhamdulillah ni ma ina son ta. Ko baka faɗa ba. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin Hajiya.
To ko kai fa? Ai gara ai auren.
Dama Hajiya komai ai lokaci.
Ai dama haka ne ka, amma dai ai yafi alhamdulillah, Allah sa a yi da mu.
Amin.
Allah sanya albarka.
Amin.
Madalla.
Ina jin ka Alhaji, sai kuma me?
To ni Zara banda abinki kayan mata na sani? Ke dai ki rubuta komai ki sa biyu biyu.
Salamu alaikum.
Biyu biyu Hajiya sannu da zuwa.
Sannu da zuwa Hajiya. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa Hajiya.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Ya kake tsaye rere kuma a kaina ba za ka zauna ba?
Barka da yamma.
Kamar baka da gaskiya, muna lafiya?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina wuni Hajiya? Lafiya ina gajiya. Yaya ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya mai gida?
Lafiyan sa ƙalau.
Ya yara?
Yanzu kai ko kunya baka ji? A zo a same ka ga ƙugunka ga nata? Ai wani suka shigo kunya zaka ji.
Hajiya, ba ki gane ko wace ce ba ne, Zara ce fa.
Ita ɗin. Ita ɗin.
Awo. To. Ya haƙuri, ya haƙuri Hajiya.
To, ko da yake ni dai ba shi ya kawo ni ba ma bikinka. Kuma zancen lefe shiru baka ce komai ba, shi yasa na zo in ji ya ake ciki ne.
Ai Hajiya kin yi sara akan gaba, zancen muke da ita kenan ai muke lissafi.
Dawa.
Hajiya ga lemu.
Ai ba kishi ne ya kawo mu ba. Ba ma cin kishin ruwa.
Fatu, baki san bala'in da aka zuba a ciki ba kalan aje a mallake ki.
Ke Naja'atu, wannan wani irin iskanci ne? Uban waye sa magana ki a ciki? Eh? Wannan wani irin rashin mutunci ne?
Ta shiga magana. Na ce ta shiga. Wato an taɓo uwarka. Ko?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki nuna yaran nan su dinga girmama iyali na haji.
Haka ne. Ƙwarai kuwa dole ta gama maka komai tunda ita ta haife ka ba? Dole ta gama maka komai.
Allah baki haƙuri Hajiya.
To ina so in shaida maka gobe da safe ina son in ganka. Ka je min da kuɗi miliyan 2.5. Eke.
Faragi kenan Hajiya.
A kasuwa aka je? Balle ka ce kanti aka je ake ta yi ana ta yi?
Miliyan 2.5.
A sauka lafiya Hajiya.
Ai ko baki ce ba. Lafiya da muka zo lafiya haka za mu koma gidajenmu lafiya. Ba abin da zai same mu. Ke tsaya in gaya miki ni ɗin nan. Na ci dubu sai ceto. Ba abin da kika iya da ni. Ki jin gaya miki.
Zara, na haɗa ki da Allah na haɗa ki da manzansa ki haƙuri. Kin ga ba yadda za mu yi da ita, mahaifiyarmu ce. Allah yana tare da mai haƙuri, wannan abin wataran zai wuce Zara, ki haƙuri. Zara, Zara, kai, Hajiya ta rikita gidan.
Na wa alaiki salam. A'a. Safina amarsu ta ango, shigo mana. Shigo, bismillah, zo ki zauna. Wannan kayan alibu dan bari in ɗauke shi a gefe. Zauna a nan mana. Hakan wani raɓa-raɓa kamar wata ta yi laifi. Mai amarya. Tsara. Ga fa amaryar ta.
Gaskiya ne, ai mun haɗu har mun gaisa. Ko Safna? Eh.
Ah, to alhamdulillah, abu yayi kyau. To alhamdulillah, a haɗuwa irin wannan tana da tarihi kuma tana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kowacen ku ta sani, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya ce a yi aure kuma ya ce a yi biyayya auren. Tunda Allah ya ƙaddara cewa yanzu dukkaninku ku biyun matana ne, to ya kamata a ce an samu fahimtar juna, an samu haɗin kai, an yi haƙuri. Musamman ke Zara, ke ce babba. Kin san shi babba juji ne. Duk abin da ije idawo na laifi kan babba za a ɗora shi. Don haka in an jira saɓani na rashin daidai, ke fa za a zarga kuma laifin yana kai. Don haka sai ki daɗa haƙuri akan wanda kike. Idan wani abu ya faru na ba daidai fa to fa ke fa za a ci. Ina fatan kin gane. Ke kuma Safana ke ce ƙarama. Tunda ita kika tarar kuma na farko na biyu mun daɗe tare muna zamantakewa irin ta aure, gashi yanzu Allah ya kaki, to ke kuma sai ki biyayya. Ki yi haƙuri da dukkan abin da za ki gani wanda baki fahimta ba ki tambaye ta. Ina fatan kuma za ta yi miki adalci. Ku biyun gaba ɗaya ina roƙon ku bani gudunmawa da haɗin kai domin mu zauna lafiya, tunda duk ƙauna ce da soyayya ta sa na auro ku. Allah ya ba mu zaman lafiya. So, Zara, me za ki ci?
Insha Allah, Alhaji, ba za ka samu wani matsala ba. Zan yi ƙoƙarin ganin mun zauna lafiya. Babu wani matsala insha Allah.
Ai dama ke Zara ai ba ki da matsala. A wannan na sani shekara aru aru ana tare ba matsala. To, Safina ba me za ki ci?
Ai ta riga ta faɗi abin da zan faɗa.
A'a, ya kamata ki ce wani abu mana.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin. To ai kin ga kin yi magana tunda kin yi addu'a ko?
Gaskiya ka.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Kowace sai ta wuce ɗakin ta kenan. Yawwa. Hai.
To Alhaji. Na barka lafiya.
Ai ga nan bari in biyo ki tun daga ɗan kayan ɓalan da maƙwalashin nan.
Alhaji, ya za ka biyo ni ka bar amarya ita kaɗai?
A'a, na kawo miki naki ne ki zaɓi ne, kin san ke ce babba ai ko? Zaɓi ɗaya. Ko in gwada hannun dama.
Haji kenan. Ango mijin amarya. Sai ɗokin amarci kake.
Ka Allah ki daina wannan zance, wani irin ango mijin amarya.
Sai da safe.
A wani abu.
Ka je kwanta. Ba komai.
Kwana lafiya. Sai da safe. Sai da safe. Je ki kwanta.
Taɓi lalle ma wannan mutumin ni zai nuna yana da mata? Yana ta wani rawan kafa a kanta? Ni wallahi ba zai yi a wajena ba. Wallahi sai na nuna mata na shigo cikin gidan nan.
Assalamu alaikum amaryata.
Alaikum salam. Yau na yi zaton a can za ka kwana.
A haba, ni na isa. Ai rabanta na kai mata kin ganaki. Kai. Amarsu ta amarya ba kya ne ko kin kashe ɗan wasu.
Kin san ita rayuwa wato Zara abu ne mai sauƙi, idan mutum kuma ya bi ta a hankali zai yi nasara.
Haka ne kan. Yaushe za mu je mu gaishe da Hajiya ne?
Oh, Hajiya, ko da yaushe kuka sa rana kawai sai mu je.
To ai za ka ba mu lokaci ne, kai za ka sa mana rana da za mu je mu gaishe ta.
To mu je a satin nan mana.
To Allah ya kai mu.
Amin. Safina. Da na cikin yi shiru, ko bacci kike ji ne?
Wallahi bacci nake ji. Bari na je na kwanta. Sai da sabon ku.
To Allah tashe mu lafiya.
Ya jikin Amina kuwa?
Amina jikinta da sauƙi, ta yi kiran waya ma tana cewa ai maka godiya.
Allah sarki.
Na gode sosai Alhaji, ba abin da zan ce maka. Inda kake kula da 'yan uwana, ka ɗauke su kamar naka.
Au, yan uwanki ne ma ba yan uwana ba ko?
A'a, na manta, ya haƙuri, 'yan uwanka ne. Ya haƙuri.
Ba komai, wannan abin da kike gani biyu wa kai ne.
Gaskiya kam. Alhaji, ni sai na kamar zaman filin nan da ake yi, Safna ba ta so. Dan na lura duk ranar girkinta tana tashi da wuri sai ta ji ta kwanta.
To, ita ta ga za ta iya yin haka, ni dai ba yadda za a yi, tsarin gidana kenan, wani ya ce zai canja min tsarin zamantakewa ba zai yiwu ba.
Yanzu dai mu bar filin, da safe ma a ƙarasa. Ka tashi ka tafi ɗakin tana can tana jiran ka.
Kin ga Zara, da Allah zauna mu ci gaba da hira, akwai magana muhimmiya da za mu tattauna.
Da safe ma ƙarasa.
Ko da safe? Assalamu alaikum. A'a. Safina, ya har yanzu biki bacci ba?
Gaskiya dai Alhaji, na gaji da cin kashin da ake min a cikin gidan. Wallahi na gaji.
A'a. Ban gane ba, me yake faruwa?
Ba za ka gane ba, tun da ni na gane. Duk ranar da ya kasance girki na ne, ba ka shigowa ɗakin nan, sai an ga dama ake barin ka shigo ɗakin nan. Amma in dai girkin ta ne, ƙarfe 8 ma baya maka ka shiga ɗaki.
Wani abu aka yi na laifi? Yanzu ki gaya min ya kike so a yi.
In dai zaman ba zai yiwu ba, kawai a haƙura, saboda wannan zaman ya yi kama da zaman munafurci.
To na gane, da ni da Zara sai ki gaya min waye munafikin.
Ni dukan ku ban ce muku munafukai ba. Kawai ni dai ina magana ne akan na gaji.
Safina, wajibi na ne in har ina gari, Safina, baki isa ki canja min tsarin da nake da shi a cikin gidana ba.
In kaga Alhaji, ni fa tun ranar da na shigo cikin gidan nan na riga na gano take-taken ka. Na gano duk abin da kake a cikin gidan nan. Ni ma fa auren kai kamar yadda ka auro ta.
Safina, kar mi haka da ke. Tun kafin na auro ki na gaya miki cewa wannan matar tawa muna zaune da ita lafiya. Kuma ban ga abin da yarinyar nan ta yi min ba, ke ma ban ga mai ta yi miki ba. Saboda haka ta yi min halaccin da babu wata ƴa mace za ta yi wa ɗa namiji wannan halaccin. Don haka wallahi ba zan lamunta ba, kuma a kanta zan iya rabuwa da mutum kowane ne shi. Safina. Bari in gaya miki, ya kamata ki san me kike faɗa. Ta.
Lallai akwai sauran aiki a gabana. Gawata? Dan Allah kuna ina ne? Ba lafiya ba wallahi, akwai matsala. Ke dai wannan maganan ba na waya ba ne. Ki bari kawai ku taho gida ku zo mu yi ta.
Ƙawata, ƙamshin duniya. Ina kika shiga ne kwana biyu? So biyu ina zuwa gidan kaka Ladi bana sami ki, kuma ko wayar ki na kira ko da yaushe busy.
Tunda mun warke ƙawata, ai dole mu fara takawa.
Wannan karatun naki ƙawata ban gane shi ba.
A ina nan na samu wani gara mai kyau in gaya miki. A in na gaya miki kyau ba sai na miki bayani ba. Ke ma kin gane.
Na gane.
Sunansa Alhaji Bala, ya buɗe min bakin aljihunsa kaman bakin gari. Kin san me? Ga kuma iya soyayya, kullum a guest house tare muke kwana da shi.
To ya kamanninsa suke? Saboda ina gudun kada a koma gidan jiya.
Wannan matsalarsa ce ba matsala ta ba. Ke kanki kin san idan na ga abin da nake so, ƙoƙari nake in ga na same shi. Balantana ba ni na ce ina son shi ba, shi ya gani ya ce yana so na. Kin ga kwa inda kwaɗayi ku akwai wulakanci a ciki. Shi zai je jawo kansa, babu ruwana, ba zai taɓa kuka da ni ba. Dan Allah ƙawata ma tafi. Menene ya faru? Ban labari in ji da yake ta nema na.
Ƙawata kenan, mummunan labari ne.
Dan Allah gaya min da na ja min rai, me ya faru, menene, gaya min in ji.
Labarin ya riga ya faru kuma babu yanda muka iya. Wai kin san ma me? Wai Safina ta yi aure.
Safina?
Ƙwarai da gaske.
Ta yi aure? Ta isa ta hana na aure sannan yanzu ce min Safina ta yi aure? Ƙarya ma kenan wallahi.
Ta yi aure nake ce miki, ba za ta yi ba. Kuma an tabbatar min da cewa watan ta ɗaya kenan a gidan mijinta.
To yanzu gaya min menene abin yi, sanar da ni menene, me zani yanzu, me abin yi?
Ba wata mafita, kawai mu ci gaba da kama tashar har mu manta da su.
Wallahi ko da zan ƙyale ta, sai na nuna mata cewa ni na fita bariki, sai na san yadda zan yi duk yanda na yi na nemo mijin da ta aura. Kin ga garin na kira na.
Wanke shi kawai.
Hello, baby. Akai. Wake ka fito? Oke, to shikenan, ma haɗa a wannan wajen. Oke, ina jiran ka, to sai ka zo.
Assalamu alaikum. Yawwa. Yawwa. Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya ƙalau. Ina mai gida?
Ya yi tafiya ai ɗazu da safe, na yi zaton ma ya biya.
To ina jin in ma ya biya dai bai samu a gida ba dan na fita da safa. Ina kuma abokiyar zaman naki?
Tana ɗaki.
Cikin ɗaki. Wato kin hana ta zaman falo. Eh? Sai ke kika ɗake warkace maki a falo. Kin hana ta ta sake a gidan mijinta ita ma ta miƙe kafa. Dama abin da na zata zan zo in samu kenan. Ashe ko da gaskiya ta zan zo in ga haka. Kin tura 'yar mutane a cikin ɗaki saboda tsaban mugun hali, kin hana ta ita ma ta zauna a falo ta ji daɗin rayuwarta. Ko? Daga an yi magana sai ki fara simi simi, kina wani abin tausayawa, a tausaya miki saboda wai a ji tausayinki. Alhali ba haka kike ba, muguwa ce ke. To je ki kira min ita. Munafuka. Su isimi da ita.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sani da.
Yawwa.
Hajiya ce mahaifiyar Alhaji ta zo. Ta ce a yi miki magana ki zo, tana son ganin ki.
Ina zuwa. Ni fa na tsani matan nan. Wallahi ba na so ta dinga shiga inuwata. Amma dan tsiya kaga har ɗaki na wai ta biyo ni, Hajiya ne mahaifiya Alhaji take son.
Me za ka miki?
Wani irin me za a kawo min? Wace irin tambaya ce wannan?